Inda ya ce ya ga takubba da lifidda da masu da sanduna, har ta kai ya bayyana cewar abin ba zai misaltu ba sai dai wanda ya gani da idanunsa kawai. Wani wuri da sarki ya ziyarta ya hada da wata maɗaba'a, inda ya ce ya ga wata na'ura mai rubutu da sauri, har ma ya ce ga labarin zuwan su Ingila nan an buga, inda aka yi cikakken bayani shi kansa a ciki da irin siffarsa da tufafin da ya sanya da kome da kome an bayyana. Muhammadu Dikko ya bayyana zuwansa wani wurin ajiyar dabbobi kamar haka: Wan shekari muka je Dabi, inda aka tara dabbobi na gida da tsuntsaye iri daban-daban. Muka ga shanu manya-manya masu ƙiba, kowace saniya ta yi girman saniya huɗu irin ta ƙasarmu. Muka ga madarar saniya ɗaya kamar madarar saniya 10 irin ta ƙasarmu. Sarki ya ci gaba da bayanin cewa sa'an nan muka je wurin wasu shanu, muka gansu ana tatsar wata sanuwa, ba a gama ba amma madarar ta cika wani bokiti. Muka ga wani sa babba, aka ce shekararsa guda, amma girmansa ya yi ɗan bana huɗu ga shanun ƙasarmu. Na ce ina son in siye shi in kawo Katsina don in samu iri ga shanun ƙasarmu. Aka ce kuɗinsa fan 35. Na biya kuma kuɗin kawo shi Najeriya. Kuma muka ga wasu shanu jajaye marasa ƙahoni, daga irinsu kuma na sayi mace da namiji don neman iri. Aka ce mani arhar kowace ɗaya fan 60. Allah sarki, ka ji mazan jiya. Duk abin da Muhammadu Dikko ya gani na karuwa, tunaninsa shine yaya za a yi wannan abu ya zo ga al'ummarsa, domin gashi daga ganin iri na shanu mai kyau kawai sai ya nemi a sayar masa don ya kawo gida domin jama'a su amfana da wannan iri. Muhammadu Dikko ya ci gaba da cewa ga awaki da tumaki da dawaki masu kyau da ƙiba ainin, an ajiye su sahu-sahu. Cikinsu ga wasu kamar irin na ƙasarmu, waɗanda kuwa sun fi namu sau uku ga tsawo da girma, suna da gashi mai yawa, ga ƙafafu da kofate masu girma, an sanya musu ƙarfi. A cikinsu ɗan wata 6 kamar mai shekara 6 a gare mu ne. Ga dawakin su kuwa, waɗannan ba mu iya misalta su, ga su da kyawun halitta, ga tsawo, ga kofatai masu tsawo. Kowane kuturinsa sai sheƙi yake kamar ya tsage. Su dawakin nan sun horu, ga su da hankali, ba cizo ba harbi ko gunza ba saye. Dubi girman nan nasu da ƙoshinsu, amma halinsu kamar na tumaki. Muhammadu Dikko ya bayyana cewar zuwan nan nasu sai ya zama kallon kallo, yayin da su suke ta kallon abubuwan mamaki na wannan ƙasa, su kuma sun zama abin kallo ga Turawa, tamkar yadda ake zuwa a yi ta kallon Bature farkon zuwan sa nan ƙasashenmu, su ma haka suka zama abin kallo ga Turawa cikin mamaki da al'ajabi. Ɗaya daga cikin wuraren ban al'ajabi da suka ziyarta shine gidan dabo, kamar yadda Muhammadu Dikko ya kira shi. Da marece muka tafi wurin dabo, muka iske taron mutane da yawa da yawa suna zaune bisa kujeri, waɗansu na tsaitsaye. Mun ga abubuwan mamaki a wannan rana. Muka ga ƙasar Hindu da irin mutanenta, da irin sarakunanta, da irin sojojinta, da irin warginsu. Muka ga manya-manyan teku da suka kewaye duniya. Sannan cikin daban sai ga wani mutum babba ya fito shi da matarsa. Sannan sai ga dawakin soja da soja bisa masu yawa suna sukuwa har ƙura na tashi. Duka abin nan cikin rufa ido na dabo aka yi shi. Daban nan da Muhammadu Dikko ke magana, ina ga ba wani abu ba ne sai dai gidan kallon silima ne, saboda a wancan lokacin babu wata kalma ko kalmomin da mutum zai iya bayyana su silima sai dai dabo. Domin bayan duniyar da mutum yake ciki kuma ga wata can ta daban wadda ke nuna wasu abubuwa da ke faruwa a wasu wuraren da wata kila mutum bai ma taɓa jin labarinsu ba. Sa'annan kuma bayan wani lokaci a kashe wannan abu ba za a ga komai ba. Lalle abin akwai ban al'ajabi ƙwarai ga wannan tawaga ta sarki, kuma lalle wannan lamari ya isa a kira shi dabo. Da suka isa gidan waya kuma, Muhammadu Dikko ya bayyana abin da suka gani kamar haka. Sa'an nan muka shiga gidan wata irin waya inda idan ka sanya Abin a kunnenka sai ka ji maganar mutum daga wuri mai nisa. Har Usman Nagogo ya tafi wani wuri mai nisa ya yiwo magana da mu. Da muka sanya abin a kunne sai muka ji muryarsa tangaram. Wannan abu yana da ban mamaki ƙwarai da gaske. A garin London kuma da suka isa, daga cikin wuraren da aka kai su domin su gani har da hilin jirgin sama inda aka hau jirage aka yi masu wasa da shawagi a sama mai matuƙar ban sha'awa. Ganin haka ne da za a hau wani jirgin a yi masu wani wasan, sai Muhammadu Dikko ya tambayi babban jami'in jiragen ko zai yiwu su hau a yi wannan shawagi da su. Aka kuma amsa musu, sai aka bani rigunan shiga da ɗanmaru duka nasa, aka kuma ba Usman Nagogo, aka ce mu shiga tare. Bature mai tuƙi yana gaba, mu muna baya. Muka tashi muka yi ƙoli ƙoli ƙoli. Bayan mun yi kallo mai yawa muka sauko. Ashe mu sa'ad da muke sama muna shan kallo, jama'a na nan ƙasa suna ta addu'a Allah ya sauko da ni lafiya. Wannan ƙarfin hali na Muhammadu Dikko hakika abin jinjina ne. In banda mutum mai ƙarfin halin gaske, ai abu ne mai wahalar gaske daga ganin wasu na shiga jirgi suna wasa da shi. Abinda baka taba shiga ba ka ce kana so ka shiga a tashi a yi wasa da shi kana ciki. Hakika dole ne hantar 'yan tawagar sarki ta kaɗu. Wasu daga cikin irin labaran zuwan Sarki Muhammadu Dikko ƙasar Ingila kenan. Na farko a shekara ta 1921, ko da yake dai daga bisani sarki sai ya zama ɗan gari domin ya koma Ingila kusan sau biyar a rayuwarsa. Kuma abin da ya bayyana shi ne a duk lokacin da ya je wannan ƙasa ta Ingila sai ya ga wani abu na ban sha'awa da al'ajabi wanda kuma bai gan shi a zuwansa da ya gabata ba. Ranar wata Juma'a da ta yi daidai da 15 ga watan Yuli na shekara ta 1921 ne tawagar sarki ta yi haramar barin ƙasar Ingila domin tafiya ƙasar Makka don yin aikin hajji. Sun kuwa tashi ne daga birnin Liverpool a cikin wani jirgin ruwa babba wanda sarki ya bayyana cewar ya fi wanda ya kawo su Ingila girma. A ranar 29 ga watan Yuli ne Allah ya nufi wannan tawaga ta sarki isa birnin Jidda bayan ratsa ƙasashe da suka yi ta cikin ruwa. A nan ma Muhammadu Dikko ya bayyana irin abubuwan mamaki da al'ajabi da suka haɗu da su, waɗanda sun haɗa da wuraren tarihi har da wato dutsen nan da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi maganarsa a cikin Alƙur'ani, wato Ɗuri Sinina, da kuma inda Allah ya nutsar da Fir'auna, da dai sauran wurare masu dogon tarihi na duniya waɗanda Allah ya bayar da labarinsu a cikin Alƙur'ani mai girma. Da isar wannan tawaga birnin Jidda, sai ga wata tawagar daga mai mulkin wannan gari wadda ta zo da wani ƙaramin jirgi domin taryar tawagar sarki. Wannan tawagar kuwa tana ƙarƙashin shugabancin kwamandan askarawan birnin na Jidda, wanda ya ce sarkin Makka ne ya yo aike cewa su zo domin tarar sarkin Katsina da tasa tawagar. Sarki ya bayar da labarin karamcin da aka yi musu kamar haka. Ya ce da muka je gaba muka samu sarkin Jidda da askarawansa sun zo tarbanmu. Suka jeru suka sara suka gaida mu. Muka shigo mota aka kai mu masauki wuri mai kyau mai yalwa. Sarkin Jidda ya sa mutane masu yi mana hidimar abinci da masu gadi. Daga baya askarawa suka zo da kiɗi da busa har ƙofar masaukinmu suka tsaya kamar minti 10. Bayan la'asar sai ga Sharifin Makka Husaini shi da kansa ya zo cikin mota. Na tafi gidansa muka yi musafafa, yana murna da farin ciki da ganinmu, mu kuma muna murna da ganinsa. Ya zauna da ni bisa shimfiɗarsa ya kama hannuna, ya kuma kama hannun Usman Nagogo ya zaunar da shi bisa wannan shimfiɗa, ya dafa shi ya sa masa albarka. Sa'annan muka koma masauki. Ba da daɗewa ba wannan ƙasa sai Muhammadu Dikko ya zama ɗan gari kuma aminin masu gari. Ranar wata Asabar, in ji Muhammadu Dikko, da azahar ta yi na tafi wurin Sharifin Makka na tambayi izini in je in ziyarci kabarin Ummina Hawwa'u matar Annabi Adamu. Sharif ya yarda ya bani aron dokinsa da askarawa biyu muka fita.
Bayan garin Jidda muka ga kabarin, muka yi ziyara, muka yi addu'a, muka komo masauki. Wani shekare kuma na koma wurin Sharifin Makka, na ce ya bani shawara, me yafi, in zauna Jidda har lokacin hajji ko kuwa in je in zauna cikin birnin Makka? Sharif ya ce abinda ya fi sai ka tafi cikin birnin Makka ka zauna, zan saukar da kai kusa da harami, kowane lokaci ka shiga ka yi sallah cikin harami, kuma ka ga ɗakin Ka'aba mai girma, ka yi ɗawafi kowane lokaci da kai da mutanenka, wannan shi ya fi. Karamci da sarki da jama'arsa suka samu bai tsaya a birnin Jidda kawai ba, domin har a lokacin da suka isa birnin Makka an ci gaba da karrama su, kamar da yadda Muhammadu Dikko ya ci gaba da bayani. Muna zuwa muka gamu da mutane huɗu sun zo taronmu da mu ɗau wufu. Malam Abdulwahid ya ce Sharifin Makka Husaini shi ya hore shi ya tare mu ya kai mu masauki. Ni na sauka a bisa soro, mutane na suna cikin ɗakuna a ƙasa. A cikin karama da kyautatawa wannan tawaga ta Sarkin Katsina suka ci gaba da yin aikinsu na haji har aka kammala. Sai dai wani abin tausayi da kuma alhini shine na rasuwar ɗaya daga cikin 'yan wannan tawaga ta sarki, wato Turaki Muhammadu, wanda kamar yadda sarki ya faɗa zazzaɓi ya kama shi bayan sun gama jifa, inda sarki ya haɗa shi da mutane biyu, Abubakar da Nuhu, ya umarce su da su mai da shi masauki Amina, inda kafin ma su isa masaukin har ya kasa tafiya, sai da suka nemi abin hawa, wato jaki, suka ɗora shi a kai sannan suka isa masaukin. Amma zuwa wajen lokacin sallar isha'i ya cika, da garin Allah ya waye kuma aka rufe shi a masallacin Haifa na Mina. A haka dai wannan tawaga ta ida kammala aikin hajji kuma suka juyo zuwa gida ta hanyar da suka tafi zuwa Jidda, sai birnin London, sai Liverpool, kuma aka ɗauko hanyar gida suka biyo ta Sakwandi ta ƙasar Gwalkwas, inda wani Bakatsine mutumin kusa da yake sarkin zango a Kumasi mai suna Malam Sallau Ɗan Yakubu ya kuma zo ya tari wannan tawaga, har ma ya haɗa ɗansa Muhammadu da wannan tawaga ta sarki domin ya biyo su ya zo Katsina ganin gida. Kuma tun daga nan ne 'yan tarya suka fara isowa, domin akwai wani yaron sarki mai suna Mijin Yawa. A nan ya tari sarki tun daga Katsina kuma ya ba su labarin gida, suka ji daɗi ƙwarai da gaske. Da tawaga ta iso Ikko kuma magajin garin Katsina Muhammadu Zayyana ya tare su. A nan ma suka ƙara jin labarin gida. Daga nan kuma sai Kano. A nan ma aka iske 'yan tarya su Wazirin Katsina Haruna da kuma Marusa Usmanu. Allah cikin ikonsa ya maido wannan tawaga gida Katsina ranar wata Talata da ta kama 22 ga watan Nuwamba na shekarar 1921 kenan. Wannan tafiya gaba ɗayanta ta ɗauki tsawon kwanaki 177 daidai. Babu ko shakka, kamar yadda masu magana kan ce, tafiya mabuɗin ilimi. Hakan yake, domin abubuwan da Sarki Dikko ya gano a waɗannan ƙasashe kuma yi ƙoƙarin gani sun amfani ƙasar Katsina suna da daman gaske, domin da dawowarsa kuma sai aka duƙufa domin gabatar da ayyukan ci gaban al'umma, musamman na irin abubuwan da ya gano na ci gaban ƙasa a wannan tafiya da ya yi. A wannan lokaci ne aka kafa kwaleji ta farko a arewacin ƙasar nan, wadda aka ƙaddamar a shekarar 1922. A haka noma kuma a shekara ta 1927 an kafa cibiyoyin ayyukan gandun daji da noman rani a Jibiya da Nasarawa kusa da garin Katsina, da kuma Kurmiyal kusa da Batsari, da Kafin Soli kusa da Kankiya, da kuma da yi kusa da Malumfashi. Duk lokacin da Allah ya sa Muhammadu Dikko ya fahimci cewar ƙasar Katsina dai ƙasa ce ta noma, sai ya dukufa domin haɓaka noman da kuma neman kyawawan iri domin rabawa manoma da kuma koya musu dabarun noma waɗanda suka buƙaci wannan ƙasa tamu. Ta haka ne ya samar da ingantaccen irin alkama daga ƙasar Madarunfa, ya kuma aika da shi zuwa ƙasar Ruma domin amfanin al'ummar wannan yanki, musamman Ya aika da wani bawan Allah mai suna Magaji Buwai, mahaifin marigayi sarkin mota Alhaji Musa Direba, ya koyo yadda ake aikinta domin ya koya wa mutane. Ƙarshen tarihin masarautar Katsina kenan. Ga duk mai sha'awar littafin ko kuma kwafi na shi wannan tarihi, zai iya tuntuɓar mu akan lamba kamar haka: 08033738504 ko kuma 08093558611.